بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a 27 ga watan 10, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1446, wanda idan ya tabbata muna 25 ga watan 4 miladiya ta aiwa Annabi Isa dan Maryam alaihi assalam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin na babban malami Imam Nawawi, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin Kitabul Azkar, babin da malam ke karantar da mu falalan zikiri da kuma kwaɗaitarwa game da yawaita ambaton Allah. A satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisi na 29. Insha Allah za mu tashi hadisi na 30, wanda shi ne hadisi na 1437. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba ma karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam Imam An-Nawawi ya ce wa an Jabir radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul afdalu dhikr la ilaha illa Allah. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. An karɓo hadisi daga gurin Jabir dan Abdullahi, Allah shi ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa. Yace ya ji manzon Allah sai mici Allah ya tabbata a gare shi yana cewa afdaluz zikri la ilaha illallah, mabibicin zikiri ba wani wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai Allah. Umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya fara yi kenan, kamar yadda muka sha bayani a cikin littafin Allah Alkur'ani. Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minat thamarati rizqan lakum. Sai Allah ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Shine ma'anar la ilaha illallah, kadaita Allah subhanahu wataala da bauta. Addu'a ibada ne, ba a roƙon kowa in an shiga tsanani da damuwa da kunci sai Allah. In ka shiga tsanani ka kira kowaye in ba Allah ba, ka shirka ma Allah.
Amman yujibul mudarri iza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahu ma Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yake amsa bukatan mai buƙata in ya kira shi? Wa yake yaye mutum wani mummunan abin da zai same shi ko ya same shi? Amsan shine Allah. Sai Allah ya ce to akwai wani wanda ya cancanci ku bauta masa in ba Allah da yake fitar da ku cikin wannan mummunan yanayin da kuka shiga ciki ba? Amsan shine ba wani wanda ya sai cire mutum daga cikin mummunan yanayin da ya shiga sai Allah. Wannan kuma shine kullum in ka zo sallah sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kai kadai ne ka cancanci bauta maka, sannan kai kadai ne kuma wanda ka cancanci in na shiga cikin damuwa in nemi agajin shi. Ba neman agajin kowa sai Allah. Sai sa ma mai littafin na Usulus Salasa, littafin nan farko farkon karatu, sai ce ko da mala'ika ne makusanci, mala'ika Jibrilu, ko da wani annabi ne manzo, in ka shiga cikin tsanani babu wani wanda zaka nemi agajinsa sai Allah. Sannan kuma babu wani wanda idan kana neman arziki da ka roƙe shi ya baka arziki sai Allah. Haka idan baka da shi ba wani wanda za ka roƙa ya baka sai Allah. Wannan idan ka roƙi wani, damdama ya ilu ne, harka ya ilu ne, zabga ya ilu ne, ka yi shirka ma Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine in ka tabbatar ma Allah shi kadai, to shi ne ke tabbatar maka da la ilaha illallah ka. Sai Allah subhanahu wataala ma ce wa man yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha. Duk wani wanda ya kafirce ma wani wanda ake bauta masa koma bayan Allah, yayi sannan yayi imani da Allah, to ya riƙe igiyar da ba ta yankewa, ita ce la ilaha illallah. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito wa qala hadithun hasan, hadisi ne mai kyau. Sai hadisi na 31, wa na Abdullah bin Busrin radiyallahu ta'ala anhu anna rajulan qala ya Rasulullah, inna sharaya al-islam qad kathurat alayya fa akhbirni bi shay'in atashabbtu bihi. Qala la yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. An karɓo hadisi da gurin Abdullahi dan Bus, Allah shi ƙara musu yadda, ya ce wani mutum ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, inna shara'ir islam qad kathurat alayya, ayyuka na nafulfuli sun yi mun yawa. Ya manzon Allah, ka bani labarin wani abun da da su maye mun gurbin wa'annan nafilfilin da ban samu na yi ba. Qala, sai manzon Allah ya ce la yazalu lisanuka rabban min zikrillah, kar harshen ka ya gushe yana ɗanye sharaf wajen ambatan Allah. Ka rinka yawan ambatan Allah matsayinka na musulmi. Tasbihi ne, hailala ne, hauƙala ne, karatun alkur'ani ne, salati wa manzon Allah ne, sassan istighfari ne. Kaddi a matsayinka na musulmi ka zauna haka kawai. Sannan kuma kamar yadda ne bayani a satin da ya gabata cewa shi zikirin masu yadda manzon Allah ya karanta, in ka yi bayan da manzon Allah kan da ba ka yi aikin banza, domin ibadanka ba zai karɓu ba sai in ka irin yadda manzon Allah ya karantar. In ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka da lada, kuma in ka sani ka kika gyara, ranar alkiyama ba za ka sha ruwan alkausara ba. Ko mai risala Abu Zaid da kiyawa ce wai zadu man baddala wa gayyara, ana kore wanda ya canza tsarin addini yanda manzon Allah ya zo da shi bai irin wannan ba, to ranar tashin alkiyama da kore shi bai da sha ruwan alkausara ba. Da haka a matsayinka na musulmi duk abin da za ka yi Ya samu shaida daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai samu shaida daga makarantar manzon Allah ba, kai aikin banza. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Man hadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin addini wanda manzon Allah bai ce yayi ba yayi, an mayar masa, ba za a karɓa ba. Tun manzon Allah yana raye Allah ya cika addini na addini ne ya cika. Alayma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Imam Malik ya ce ma lam yakun al-yawm idhan dinan, duk abin da bai kasance zamanin Annabi Muhammadu ba addini, to lam yakun al-yawma dinan, yau ba zai zama addini ba zamanin Imam Malik. Da haka mu iya bakin ƙoƙari zikirin ma sai da manzon Allah ya karanta sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na 32, wa an Jabir radiyallahu ta'ala anhu an annabi sallam qala man qala subhanallahi wa bihamdihi gursal lahu an-nakhlatu fil jannah. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasanun. An karbo hadisi da gurin Jabir dan Abdullahi, Allah shi kara masa yadda, ya ce manzo Allah ce duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, da a dasa masa wata bishiyan dabino a cikin gidan aljanna. Bishiyan ba irin na duniya ba, irin na aljanna. Idan ranar tashin alkiyama ma in 'yan aljanna suka shiga aljanna, ka kawo musu abincin aljanna, kafin su ci sai ce ai wannan iri ɗaya ne da na lafiya, iri ɗaya ne na Najeriya. Suna sawa a bakin sai ji ba iri ɗaya ba. Allah ce wa utu bihi mutashabiha, an kawo muku masu kama da juna ne, ba iri ɗaya ba ne, ɗanɗanansu ba ɗaya ba ne, zaƙinsu ba ɗaya ba ne. Duk abin da aka ce na aljanna ba na musamman ne. Akwai mata a aljanna amma ba irin na duniya ba. Abdullahi da Abbas zai ce matan aljanna ba su majina, ba su kaki, ba su bawali, ba su bayan gida, ba su haila, duk abu mai ƙazanta matan aljanna ba su yi. Kaga a duniya akwai mata aljanna, akwai mata, amma ba ɗaya ba ne da na aljanna. Kuma wani ikon Allah shi ne malamai suka ce shi ɗan aljanna duk abin da yake buƙata kawai aljanna rumudin abin shine zuciyarsa. In ya ji kawai yana bukatan wannan abin kawai zai zo mishi. In ya riga da ya ci ya ƙoshi, ya ji yana bukatan wani abincin kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abincin da ya ci din sai ya narke ya zama gumi, shikenan kawai sai ya ji ba wannan abincin, sai ya ci kuma wanda yake sha'awa. Wannan rayuwar ba shine rayuwa na har abada. To wannan rayuwar aljanna din ne ake so a duniya kai iya bakin ƙoƙari ka neme shi a duniya. Kan rayuwar duniya ya ɗauke hankalinka, ka yi sakaci har mala'ika zai karɓi rayuwanka. Ka makara a duniya a neman kuɗi, baka nemi ilimin fahimtar addini ba, ka yi asara. Allah shi kare mu. Malai ce rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya rawaito hadisin, wa qala hadisun hasan, ya ce hadisi ne mai kyau. Sai hadisi na 33, wa an ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An karɓo hadisi da gurin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah tsamici Allah tabbata gare shi ya ce laqiti Ibrahim alaihi salam lailatul usira bi, na haɗu da Annabi Ibrahim ranar da aka Isra'i da ni. Faƙar sai Annabi ya ce ya Muhammad, ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iqra ummatika alaihi salam, ka isar min da saƙon gaisuwa na zuwa ga al'ummanka, wa akhbirahum, sannan ka ba su labari annal jannata ɗayyibatu turbata, aljanna ƙasanta mai daɗi ne, asbatun ma, ruwanta kuma mai zaƙi ne, wa anna qi'anu wa ana girsa subhanallah, sannan tana da gurin da yake da dausayi, abin da ake dasawa a gurin shi da subhanallahi walhamdulillah Wala ilaha illallah wallahu akbar. Abinda da ka dasa kenan, Allah ya baka aljanna. Shine subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wa'innan kalmomi ba a buƙatar kai sakaci da su. In ka idar da sallah na farilla, subhanallah 33, walhamdulillah 33, cikon na 100 din la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Bayan kai astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Bayan kai allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sai ka roki Allah maka ce, ya Allah ka taimake ni wajen yawan ambatonka da gode maka da kyautata bautanka. Sai Allah ya taimake ka. Da ka zauna cikin minti 2 zai sallah, amma zai sha minti 10 yana addu'a. A minti 2 ba sai ya sallah, amma a minti 10 kuma yana addu'a. Ai ka nan gafili ne. Ai ka tsere sallah mai kyau, in ka roki Allah sai Allah ya biya maka bukatun. Eh, musamman ma a cikin sallan a lokacin da kai sujada. Manzo Allah ce babu lokacin da bawa ya fi kusa da Allah kamar lokacin da yake sujada. Manzo Allah ce ku yi ta ƙoƙari in kun yi sujada wajen addu'a. Addu'a ga addu'o'i da yawa. Mafi karanci ka ce Allahumma inni as'aluka khairan ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Ya Allah, ina roƙonka alkhairi wanda na sani da wanda ban sani ba. Ya Allah, ina roƙonka tsare ni sharri wanda na sani da wanda ban sani ba. Ya gama komai. Amma ko addu'a ya zo da ayan Alkur'ani ba a son ka yi. Manzo Allah ya ce, Abdullahi ba zai ce manzon Allah ya hana mu karanta Alkur'ani a ruku'i ko a sujada. Sai sa wani lokaci manzo Allah ma sai ya canza, maimakon manzo Allah ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban, sai manzo Allah ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Manzo Allah sai ya canza ya kara da Allahumma. Haka ake buƙata. Kamar yadda muka yi bayani a satuttukan da suka gabata, addu'an ma ana buƙata kai da larabci. Kai da larabci. Akwai malaman da suna ganin da kowane yare ma za ka yi, amma kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata, inda za ka ce musu to dan ya alƙunuti da Hausa, za ce maka a'a, shi ma ya addu'a ne a cikin sallah. Abin da ya fi dacewa shine ka roki Allah a cikin sallah da larabci. Amma ce a matsayinka na musulmi yanzu ba za ka iya addu'a da larabci ba, addu'a da larabci ai akwai abin ƙalubale da yawa. Ina ka makara? Amma hanyoyin kasuwanni ka sani da yawa, hanyoyin aikin gwamnati ka sani da yawa, hanyoyin makanikanci ka sani da yawa, amma larabci ne ya ba iya ba, ko bai ɗauke da zai koya ba ba, amma turanci da bai iya ba ya yi ƙoƙari ya koya. Ana akwai abin ƙalubale da yawa a kanmu yau. A zamanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam babu wani yaren da sahabbansa suke yi sai larabci. A majalisin manzon Allah akwai balarabe, akwai baƙin fata ma mutumin Afirka, akwai bature, amma duka ne manzon Allah ya su a yare guda ɗaya, shine larabci. Za ka mi iya bakin ƙoƙari mu ga ko da addu'a ne za mu yi da larabci ma a lokacin da muke sujada, don a lokacin Allah yana karɓan addu'a. Kuma mai iya bakin ƙoƙari mu yi sallah irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa. In baka iya ba, tambaye malamai. A nan masallacin ne mun karanta littafi kam, ina ganin wanda ya karantar da siffar sallan annabi da yanda annabi yake alula, ina ganin littattafai kan ma da yawa. Akwai malamin da ya karantar da sifar salatin nabi, akwai malamin da ya karantar da Akhta'ul Musallin, akwai wanda ya karantar da Bulughul Maram. Bayan kuma a lokacin da ake karatu kuma da a gwada yanda ake yi a aikace, a aikace.
Ina ganin abin da ba a gwada ba kawai a aikace a nan masallacin a sani na shine aikin haji a aikace. Aikin haji ne ba a gwada aikace ba, hatta yanda ake wanka magawa an gwada, yanda ake sawa a likabari an gwada, yanda ake ɗaukar mutum a sa a kabari an gwada. Kyauta silanka baka bayar ba, an yi don Allah ne. Amma duk da haka za ga wani shi ba zai zo ba, ba ma zai zo ya saurara ba, kuma ka ce ranar alkiyama in bai iya ba abin da ya zama dole a kansa ya je wajen Allah yana da uzuri. Kaga ai akwai abin ƙalubale a ce masallacin da an irin wannan, a ce an yi rasuwa in limamin da zai sallan bayi na kuma rasuwan da zai sallan magawa. Ai aka ga akwai ƙalubale da yawa, akwai ƙalubale da yawa. Allah ya sa mu dace. Sai hadisi na 34, wanda shine hadisi na 1441. Wa an Abi Darda radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa asqaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairul lakum min infaqi adh-dhahabi wal fidda wa khairul lakum min an talqaw aduwwakum fatadrib a'naqahum wa yadrib a'naqakum. Qalu bala ya Rasulullah. Qala dhikrullah, zikrullahi ta'ala. Rawahu at-Tirmidhi. Qala al-Hakim Abu Abdullah isnadihi sahihun. An karbo hadisi da gurin Abu Darda, Allah shi kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan ba ku labarin mabibici daga cikin ayyukanku ba, sannan kuma mafi tsarki a gurin mamallakinku, sannan wanda zai ɗaga muku darajojinku, sannan wanda ya fi ku ciyar da zinare da azurfa, sannan ya fi ku haɗu da maƙiyanku su yaƙe ku, ku yaƙe ku su. Ƙalu, sai sahabbai suka ce bala ya Rasulallah, ya manzan Allah muna so. Sai manzan Allah ya ce ambaton Allah. Mu duba mu ga matsayi na ambaton Allah. Bayan subhanallahi walhamdulillahi, ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Amma da ga duk wannan bai bare wadatar da mutum ba wanda ya tabbata a bakin manzon Allah. Wai sai ya je ya karɓi wani addu'o'in da ba manzon Allah ba ne ya buga masa stamp. A ce ma ga wani addu'an da zaka yi 100,000, akwai wani addu'an da zaka yi 10,000, akwai wani addu'an da zaka yi rabin buhun wake. Duk irin waɗannan bidiyoyi sai ga mutum ya rungume su, amma na annabin kuma ya raina. Na annabin da zai ɗin kuma shi ba ruwan shi. Akwai abin mamaki a ce ga abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya karantar, amma ka ƙi yin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki na wani ba na manzon Allah ba. Kai, wannan asara da yawa yake, wannan asara da yawa yake. Wa aka aiko shi karantar da mu ibada ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wani ya ɗora ka kan wani ibadan da manzon Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, kuma ka gama za ka samu lada. Ai ka san yaudarar ka kake. To me amfanin aiko manzon Allah in ba mai koyi da shi ba? Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ka ce musu in suna son Allah na gaskiya su bi manzon Allah. Duk wanda ya ce yana son Allah to a ga yana biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga sa kayansa, tun daga zamansa, tun daga mu'amala da iyayensa da iyalin shi, komai nasa a ga cewa irin na manzon Allah. Sai yasa Qadi Iyad mai Ashafa ce yana daga cikin alaman son manzon Allah bin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. In kai mai son annabi ne to a ga tufafinka kada ya wuce irin sawu. In kai mai son annabi ne, a ga irin yadda annabi ya yi ibada to irinsa kake yi, to alaman kai kana son manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Amma ko ka ce kai Ahlus sunna ne, Ko ka ce kai ɗan izala ne ko ɗan me kace, kawai za a duba ka dai a gani, eh, kai ɗin Ahlus sunnan ne. Shike dan kai kana cewa kai Ahlus sunna ne, amma sunna yayi gabar kai ka yamma, ko ka ba ƙarya kake yi. Kuma ko da mutum bai ce kansa Ahlus sunna ba ne, in dai yana aikata abin da annabi ya ce aikata, shine Ahlus sunna. Kuma shi ne zai tashi ranar tashi alƙiyama gashi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don mafi yawan mu yau a yau daga mutum ya ce maka ni Ahlus sunna ne, ya ce maka shi Ahlus sunna ne, amma in ka duba ka ga da shi da sunna din sun yi baran-baran, adawa ma yake da sunna din, adawa ma yake da sunna din. A matsayinka na musulmi ba wani aikin da za ka yi riko da shi, ka yi koyi da mai aikin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ma ya ce rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa qala Hakim Abu Abdullah isnadihi sahihun. Hakimin ne Saburi baban Abdullahi ya ce isnadin hadisin mai kyau ne. Sai hadisi na 36, mala ya ce wa an Abi Musa radiyallahu ta'ala anhu qala qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna? Qultu bala ya Rasulullah. Qala la hawla wala quwwata illa billah. Muttafaqun alayh. An karɓo hadisi daga gurin Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce nace ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da mishi Allah tabbata gare shi ya ce min ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, shin baran gwada maka wani taska daga cikin taskoki na aljanna ba, wani ma'aji daga cikin ma'ajijjuka na aljanna, abin da da ka ajiye ranar tashin alkiyama ka samu sakamakon shi? Qultu, in ji Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai na ce ya bala ya Rasulullah, ya manzon Allah ina so. Qala, sai manzon Allah ce la haula wala quwwata illa billah. Ka rinka ce la haula wala quwwata illa billah, bani da dabara ballantana ƙarfi sai ga Allah. A lokacin da wani damuwa ya dame ka kana neman agajin Allah, to yanzu ka rinka yawan ce la haula wala quwwata illa billah, Allah zai warware maka. In ka yi taɓa wannan kayi kayi kayi, akwai addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar wanda in ka shiga cikin tsanani kana yawan ambaton Allah da su, Allah zai yaye maka. Kama Allahumma la sahalan illa ma ja'altuhu sahalan wa anta taj'alu al-hazana idza shi'ta sahalan. In kana yawan fara Allah zai warware maka. Kayi dan Allah, ka ji Allah ne zai warware maka, ba wani wanda ya isa ya fita daga cikin kuncin da ka shiga da damuwa sai ya Allah, sai Allah ya yi maka. Wa'annan fa addu'o'i ne na garanti in manzon Allah ya karanta. In wani ya baka wasu addu'o'in da ba irin yadda manzon Allah ya karantar ba, kai aikin manzon kai, ko kana ganin ka samu biyan buƙata, istidraji ne. Malam ya ce ashar na ga mun tsallake hadisi ɗaya ko? Na? Eh, an Sa'd bin Abi Waqqas. Na'am. Na'am. Wa Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi da gurin Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce annahu da dakhala ma'a Rasulillah sallam ala imra'atin wa bayna yadayha nawan aw asa tusabbihu bihi, faqal ala ukhbiruki bima huwa aisaru alayki min hadha aw afdal? Faqal subhanallahi adada ma khalaqa fis sama' wa subhanallahi adada ma khalaqa fil ard, subhanallahi adada ma baina zalika wa subhanallahi adada ma huwa khaliqun.
Wallahu akbar misli dhalik, walhamdulillah misli dhalik, wala ilaha illallah misli dhalik, wala hawla wala quwwata illa billah misli dhalik. An karɓo wannan hadisi da gurin Sa'ad dan Abu Waqqas, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce annahu dakhala ma'a rasulullah ala imra'atin, da shi da manzon Allah sai ya mici Allah tabbata a gare shi, sun je wajen wata mace, a gabanta akwai wasu tsakuwa tana yin tasbihi da su. Sai manzon Allah tsaya mici Allah tabbata a gare shi ya ce, ba zan faɗa miki ko in baki labarin abin da ya fi wannan sauƙi a gare ki ba, ko ya fi shi falala, ya fi shi falala? Ba ƙara sai manzo Allah ce, subhanallahi adada ma khalaqa fis sama. Kenan ka ce subhanallah adada ma khalaqa fis sama, tsarki ya tabbata ga Allah adadin abin da Allah ya halitta cikin sammai. Wa subhanallah adada ma khalaqa fil ard, sannan tsarki ya tabbata ga Allah adadin abin da Allah ya halitta a bayan ƙasa. Subhanallah adada ma baina zalik, da kuma subhanallah adadin tsakanin sama da ƙasa. Wa subhanallahi adada ma huwa khaliqun, da sannan kuma subhanallah adadin abin da Allah ya halitta. Wallahu akbar mithl zalik, da wallahu akbar kwatankwacin haka. Walhamdulillah mithl zalik, da walhamdulillah kwatankwacin haka. Wala ilaha illallah mithl zalik, da la ilaha illallah kwatankwacin haka. Wala haula wala quwwata illa billah mithl zalik, la haula wala quwwata illa billah kwatankwacin haka. Kun ga daidai wannan ana karanta da mu me falalan ambaton Allah. Manzo Allah ya wuce wata mata ce, ko sun je wajen wata mata ce da shi da Sa'ad bin Abu Waqqas, sai gama nan tana yin tasbihi da tsakuwa. Hadisin bai inganta ba, wannan hadisi bai inganta ba. Duk da Imam Nawawi ya ce wa qala hadisun hasan, amma hadisi ne wanda yana da rauni, bai inganta ba. Inda wannan hadisi ya inganta, to mutum da iya yin tasbihi kenan da wani abu. Ina ba ta mun fahimta cewa zai iya neman ƙasa ya yi tasbihi, ko zai iya ɗaukan carbi ya yi tasbihi. Ina ba da mun fahimta. Akwai hadisin da mutane suke kawowa cewa bayan wannan hadisin da manzo Allah ya samu wata mace, ita ma tana yin tasbihi da tsakuwa din. Manzo Allah ya mace Allah tabbata a gare shi ya ce, baraki da gaɓoɓin hannun ke, fa inna wannan mas'ulatun almustandiqatu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin tasbihin sa da yatsunsa ne, yatsun kuma na dama, kamar yadda muka bayani a farkon karatun na Kitabul Azkar. Duk wani malamin da zai kawo maka ya ce maka wa yaƙin lissafi ne kawai, alhali kuma tun kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana amfani da carbi, ana amfani da carbi, amma manzon Allah ya zo bai yi amfani da shi ba. Ko akwai wanda yake da hadisi ɗaya wanda manzon Allah ya amfani da carbi ko wani sahabi? Muna buƙata. In akwai wanda yake da shi, muna buƙata. In babu kuma koma asali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine garanti da hannu. Ko wani zai ce ai ba zai iya lissafin ba. Gabobin yatsun guda nawa ne? Uku uku. In ka ce subhanallahi so yatsun hannunka so biyu, ka ƙara da guda ɗaya, zama nawa? 33 ko? 33. Don manzo Allah ta fa innahunna mas'ulatun wal mustandiqatun, za a tambaye su kuma za su yi magana ranar tashi alkiyama. Yatsun ka ce a kai tasbihi da shi. To da haka ahli sunna na gari, inda ka ce kai ahli sunna ne, ko sahabi ne in yi abu, ga na manzon Allah, nawa za ka ɗauka?
Misali, Sayyidina Abubakar ya yi abu, ga manzon Allah ya yi abu, na Sayyidina Abubakar ya saba ma na manzon Allah. Nawa za ka ɗauka? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas yana faɗa ma wasu ga irin yadda aikin hajjin da manzon Allah yi, sai suna ce sai na Abubakar da Umar sun yi kaza. Sai ran Abdullahi dan Abbas ya ɓaci, ya ce ina ce muku manzon Allah ya yi kaza, ya ce a yi kaza, kuna ce mun Abubakar da Umar. Ya ce an yi kusa muku ruwan duwatsu daga sama. Kaga me yake gwada maka? In dai kai Ahlus sunna na gari ne, to a ganka tasbihin ma da zaka yi da abin da annabi yayi, to annabi yayi da yatsunsa ne, yatsun kuma na dama. Sai kai yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, shikenan ka huta. In ka ce kuma da ka yayi mo ka yayi mo, ya rage maka. Amma babu zaman lafiyanka, kame da babban malamin mun nan, Allah shi masa rama, ce zaman lafiyan musulmi a rayuwarsa na duniya da na lahira shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce ashar hazanil hadisani fi bayani fadl zikr. Wayannan hadisai guda biyu suna bayanin falalan ambatan Allah. Wa qad sabaqatil hadisul kathira kulluha tadullu ala fadl zikr. Hakika hadisai sun gabata da yawa, dukansu suna nuni akan falalan ambatan Allah. Fa hadisu Sa'ad bin Abi Waqqas, hadisu Sa'ad bin Abi Waqqas fi dukhulin nabi sallam ala imra'atin wa bayna yadayha asan aw nawa tusabbihu bihi. Hadisin da manzon Allah sai mishi Allah tabbata a gare shi ya je wajen wata mace da shi da sahabinsa Sa'ad bin Abi Waqqas, tana tasbih da tsakuwa. Fa qala, sai manzon Allah ya ce ala ukhbiruki bima huwa afdal min zalik, baran ba ki labarin abin da yafi wannan ba? Fa zakara laha tasbihan sabaqa nazir. Malam ya ce sai ta ambata masa tasbihin da take wanda ya gabata an yi bayanin shi a hadisan baya. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi thalatha marrat, subhanallahi wa bihamdihi wa bihamdihi zinatu arshi thalatha marrat, subhanallahi wa bihamdihi rida nafsi thalatha marrat, subhanallahi wa bihamdihi midada kalimati thalatha marrat. Hadhihi 12 marra fiha khairun kathir. Adadin su guda 12. Malam Salihu Usaimin ya ce akwai alkhairi da yawa a cikin su. Wasa baka bayanin sharhi zalika. Malam Salihu Usaimin ya ce hakika ya gabata bayanin sharhi akan haka. Malam ya ce amma hadisu Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu annabi sallam qal ala adullaka ala kanzun min kunuzil janna, shin badan gwada maka wani taska daga cikin taskokin aljanna ba? Wal istifhamu huna litashyi, yani yashuqu rasulullahi sallam ila an yastami ila ma yaqul, wanda manzon Allah ya sa musu begen son abin da manzon Allah yake so ya faɗa musu. Qultu bala ya rasulullah. Qala la hawla wala quwwata illa billah. Shine faɗin la hawla wala quwwata illa billah, li'anna hadhihi al-kalimat fiha at-tabarru'u min al-hawli wal quwwati illa billah azza wa jal. In ji Malam Salihu Usaimin ya ce a wa'annan kalmomi akwai barranta daga wani dabaranka ko ƙarfinka ka mai da shi wajen Allah mabawayi maɗaukaci. Fa innal insana laysa lahu hawlun wala quwwa wa laysa lahu quwwa. Malam Salihu Usaimin ya ce mutum bai da wani dabara ko wani ƙarfi, wala yatahawwal min halin ila halin, bayi da wani dabaransa na juyawa daga hali zuwa hali, wala quwwatin ala zalika illa billah, sannan bai da wani ƙarfi akan ya canza ma kansa wani yanayi zuwa wani yanayi sai Allah mabuwayi maɗaukaki. Fayya kalimatul isti'ana Idza ayaka shay'un. Malam Salihu Usaimin ya ce wannan kalma din na neman taimako ne, cewa ka ce baka da ƙarfi, baka da dabara, ballantana ƙarfi sai ga Allah. Malam Salihu Usaimin ya ce sannan wa jastu anhu, sannan ka gajiya mo ne da ka shiga ciki, qul la hawla wala quwwata illa billah fa inna Allah ta'ala yu'inuka alayhi. In ka faɗa Allah zai taimake ka akan haka. Walaysa hadhihi al-kalimatu kalimatu istirja kama yaf'alu kathiran minan nas. Malam Salihu Usaimin ya ce wannan ba kalma ba ne ta istirja'i kaman yanda wasu daga cikin mutane suke aikatawa, cewa in sun shiga cikin wani musiba sai ce la haula wala quwwata illa billah, ko wani abu na ɓacin rai ya same su sai ce la haula wala quwwata illa billah. Alhali idan wani abun ɓacin rai ya same ka, mene aka ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mala ya ce idza qila wasl al musibati fulani qala la hawla wala quwwa, walakin kalimatu istirja an taqul, kalma sa istirja ita ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma hadhihi fa hiya kalmatul isti'ana. Malam Salihu Usaimin ya ce wannan kalma din kalma ne neman taimako. Idza aradtu an inaka Allah, idza aradta an inaka Allah, in kana son Allah ya taimake ka ala shay'in akan wani faqul, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Wa kama marra alayhi fi suratul Kahf qissatu sahibai aljannatayn qala lahu sahibu, yanda ya riga da ya gabata a cikin kissan nan na abokanayen nan wanda ya zo a cikin suratul Kahfi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce wala wala idza kalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Kaga ya zo ya samu gonan ne gaba ɗaya babu, sai abokin zai ce ina ma da zaka ce la haula wala quwwata illa billah, baka da dabara ballata na ƙarfi. Wanda bayan kafin wannan yayi cikan alfahari, ya cikan alfahari. Ashe mahallin shahidi shine ne cewa la haula wala quwwata kalma ce ta neman me, ta ne neman taimako. Wannan na ga shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi din. Na akwai sauran lokaci? Na insha Allah a nan dan sai abin da na faɗa ne daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wannan ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗin mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala kaza mai kuskuren, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am. A wa'annan ruwayoyin gaba ɗaya babu ƙarawa. Eh, la haula wala quwwata illa billah ne. Shine abin da manzo Allah ya karanta, haka da haka kai ma za ka faɗi. Ko ya kifa inda amrihi wa nahyi, ka tsaya a yanda aka umurce ka, kar ka ƙara kar ka rage. Tunda manzo Allah ya ce la haula wala quwwata illa billah, sai ka tsaya a gurin. Ina ba da mun fahimta. Na'am. Na'am, me kake cewa? Na'am. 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 A ce kamar a karanta ƙulola 20,000 ko a karanta kaza kaza. Na'am. Na'am. Shi wancan ɗin mafiya yawa ba annabi ba ne ya karantar. A cikin wannan annabi ya karantar ɗin akwai na neman duniya, akwai na neman lahira. Wani ma ka samu guda ɗaya ne na neman duniya ne da na neman lahira. Ina ba da ka kamar la haula wala quwwata, ai neman duniya ne da lahira da ya shiga ciki. Kuma ba adadi. In wani ya ce maka da aka karanta la haula wala quwwata illa billah sau 10,000, da aka ce masa waye ce a karanta? In ya ce maka da aka karanta sau 1000, ka cewa in ya ce maka annabi ne ya kawo maka gurin, manzo Allah ya bari ƙofa a buɗe.
In ka ga dama ka yi so miliyan, in ka ga dama ka yi so kaza, amma ya ce sai ka karanta so 10,000, in ka gama kuma da a yanka bakin kaza, da a yi kaza, da a yi kaza. A wannan kuma ya zama tsubbace tsubbace. Ina ba da mun fahimta. A'a, a bari kowa ya abin da ya sauwaka masa. In ka ga dama, in ka yi addu'an ka, ka yanka dabba don Allah, ka yi sadaka da shi, Allah zai biya maka bukatanka ba tare da sa ka'ida kaza da kaza ba. Ina ba da mun fahimta. Ba ana ce in ka roki Allah ka yi yanka don Allah haramun ba ne. A'a, abin da ake magana shine aljani ya ci ya sa ka kai masa yanka don shi, a ce jinin da a tare a je a zuba a cikin wani kango ko kaza ko kaza, wannan shine ake ce bai ɗauko asali daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka samu kai ta salati wa manzon Allah, in ka iya adadin da kake so ka yi, ko kuma kai yanda kake so ka yi, ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, ina tawassuli da wannan salatin da ne, ya Allah ina da buƙata kaza, ya Allah biya mun, Allah zai biya maka buƙata. Ina ba ta mun fahimta. Na. Na.
Wani ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da tsawon kwana. Ya ce malam, ranar satin da ya gabata cikin karatu ranar Juma'a satin da ya gabata wai ka ce Annabi Yusuf kifi ya haɗiye kifi ya haɗiye, mu kuma mun ji an ce Annabi Yunus, malam, wanne ne da gaske?
Na. Na wai ya ce a satin da ya gabata na ce Annabi Yusuf ne kifi ya haɗiye shi, so kuma sun saba jin ana cewa Annabi Yunus ko? To na ce Annabi Yusuf ne, na yi kuskure ne, sabqul lisan ne, Annabi Yunus ne ba Annabi Yusuf ba. Ina ba da mun fahimta. In dai na faɗi haka to sabqul lisan ne ko kuma kuskure ne irin ɗan adam, amma ba Annabi Yusuf ba ne, Annabi Yunus ne. Ba mamaki, wallahu ta'ala alam bisawab, ko sabaqul lisan ko kuma na zo dan faɗi ina yasa nace Annabi Yusuf. In ma na faɗi Annabi Yusuf ɗin to kuskure daga guri na ne. Allah shiga gafarta mar, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, kamar ni ina ƙoƙarin koyon larabcin Ni ina ƙoƙarin koyon larabcin ban iya shi ba.
Na. Na'am.
Shin zan iya yin addu'a da yare na cikin sujuda?
Eh, ai na faɗa tun satin da ya gabata ce akwai malaman da suna ganin za ka yi da kowane yare, ko da Hausa ko da Fulatanci ko da kowane yare. Eh, za ka yi. Akwai malaman da suna ganin haka, amma na ce abin da mafiya yawan malamai suka tafi, wanda ni ma abin da na karkata a kansa kenan, a yi da Larabci. Amma akwai wanda sun tafi da kowane yare za ka yi, ba ma ba wanda yake ƙoƙarin koya ɗin ba, wanda ma ba ya ƙoƙarin koya ɗin ma sun ce zai iya yi ma da wani yare daban. Ina ba ta mun fahimta. Amma ni abin da na fi tafiya kai shine a yi da Larabci ɗin, musamman ma idan mutum yana ƙoƙarin koya, yana iya bakin ƙoƙarin wajen koya, in yayi da wani yare daban, Allah subhanahu wataala ya duba nufinsa, Allah subhanahu wataala bayan ya biya masa buƙatarsa, Allah ya ga dama zai sake ba shi lada. Allah ya samu dace. Amma ba na ce ai da wani yare haramun ba ne, a na kawo kacikwar su ma na malamai. Ina fatan mun fahimta. Na Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradna bi sharrin burud sharru alai. Allahumma man aradna bi khairin fakiru ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qari ya zal jalali wal ikram. Fasubhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.